In dai an gina waɗannan masallatai, to a rinka ba su kulawa, ana tsaftace su, ana wanke su. Kaga wannan magana Annabi ya faɗe ta sama da shekara 1500, lokacin da masallatai a duniya ba su wuce a irga ba, lokacin da babu ɓarayin masallaci, lokacin da babu masu lalata kayan masallaci, lokacin da babu masu nuna halin ko in kula game da sha'anin masallaci. Saboda Allah ya haska masa da hasken wahayi cewa za a zo lokacin da masallatai za su rinka fuskantar irin wannan ƙalubale. Masha Allah, tabarakallah, mutane suna ƙoƙari su ba da dukiyoyinsu wajen su gina masallaci a madadin wanda shi Allah bai bashi wannan damar ba, shi kuma ya zo shi ma ya ɗauki nasa abin da zai iya cikin hidimar masallaci, irin yadda sahabban Annabi suka yi. Za ka samu ba duka mutane ke da arzikin da zai gina masallaci ba, amma ba sa bari a basu a baya. Sai ka samu wani ya ɗauki nauyin share masallaci kullum, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari. Wata mata ta kasance baƙar mace ce, 'yar Afirka, talaka, ba za ta iya gina masallaci ba, amma sai ta ɗauki gabara kullum za ta zo ta share masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sahabbai sai suka ɗauka kamar wulaƙantacciya ce, Annabi ma bai san da ita ba. Ashe Annabi idansa yana kanta, yana kula da ita. Kwana ɗaya biyu wannan matar bata zo masallaci ba, bata da lafiya. Sai Annabi yake tambayar sahabbai, ina matan nan da take mana sharan masallaci? A wani kaulin aka ce namiji ne ba mace bace. Sai sahabbai suka ce ai bata da lafiya. Sai Annabi ya ce ku kai ni in duba ta. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je duba ta, bayan an fito sai ya ce da sahabbai, idan ta rasu ku sanar da ni, ni zan mata sallah. Ya ga alamar cewa wannan ciwon nata ba na tashi ba ne ba. Cikin kaddarawar Ubangiji, bayan manzo Allah ya shiga gidansa da daddare, an rufe ƙofar gida, sai Allah ya mata cikawa. Sai aka zo aka sanar da sahabbai cewa matan nan ta rasu. Sai suka tafi suka je suka yi mata sallah, suka je suka binne ta. Ashe manzo Allah ya kwana da tunaninta a zuciyarsa. Gari yana wayewa, yana yin sallar asuba, da ya juyo farkon abin da ya fara tambaya, ina matan nan? Sai suka ce ai ta rasu. Sai ce ku mu je mu mata sallah. Sai suka ce ai mun binne ta tun dare. Yace me yasa ba ku gaya mun ba? Suka ce ai mun ga dare yayi, bai kamata mu fito da kai ba dan wannan matar. Sai Annabi ya ce ku kai ni kabarinta. Aka kai shi kabarinta, ya je ya tsaya akan kabarinta ya mata addu'a. Wanda wannan award ne, girmamawa ce, lambar girma ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bawa masu kula da masallaci. Duk da a al'umma ana yi musu kallon ba kowa ba, to ina ma a ce halayya irin ta wannan baiwar Allah ta ɗore a cikin mu. Ina ma a ce wanda ba zai iya gina masallaci ba, musamman cikin maƙotan masallaci, a ce shi kuma zai rinka sharan masallaci, a ce shi kuma zai rinka kawo oman da za a rinka wanke banɗakunan masallaci, a ce shi kuma zai rinka zuwa ya rinka goge gilasan masallaci, a ce wani kuma zai zo yayi kaza yayi kaza na hidimar masallata da masallaci. Cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sahabin da ake kiransa da Nu'aymul Mujmir. Mujmir min at-tajmir, tajmir shine kunna turaren wuta. Shi da bai samu damar gina masallaci ba, sai ya ɗau nauyin duk ranar da za a yi huɗubar Juma'a zai siyo turaren wutarsa ya kunna don masallata su ji ƙanshi.